يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da warhaka, da fatan mun sha ruwa lafiya. Allah subhanahu wataala ya amsa mana ibadunmu, ya samu cikin bayansa da yake yantawa a cikin wannan wata mai alfarma. Insha Allah muna basi akan bincike akan tsarin iyali a cikin Alkur'ani mai girma. Karatunmu da ya wuce na wancan satin mun yi magana akan cewa da aure ne ake samun natsuwar zuciya, har mun kawo dalilai haka da yawa akan haka. Insha Allah ba mu da za mu ɗaura na yau zai ƙunshi abubuwa guda huɗu kamar haka. Na farko zai yi magana akan muhimmanci na yin aure, wato me yasa aure ke da muhimmanci a rayuwa. Na biyu zai yi magana akan mutum ya yi ƙoƙari gurin haɗa mutum biyu su yi aure, wani irin lada Allah subhanahu wa ta'ala ya tanadar mu wanda ya yi wannan aiki. Na uku sai kuma zaɓen mata, wato namiji ya san wace irin mace ce zai zaɓa ta zama abokiyar rayuwarsa. Hakanan ita ma ta san wane miji za ta zaɓa da zai zama abokin rayuwarta, domin rayuwa ce ba ta kwana ɗaya ba ta kwana biyu ba. To dole tana buƙatar mutum ya tsaya ya natsu, ya san wa zai zaune zai zaɓa a matsayin abokin rayuwa. Na huɗu kuma sai me wace hanyoyi za a bi wurin yin gyara ga su ma'aurata da sharuɗan da suka hau kan shi miji ɗin da ita matar. To insha Allah akan wayannan abubuwa guda huɗu kowanne za mu ɗauka za mu yi bahasi a kansa insha Allah. Yanzu za mu yi bincike akan maganar mu ta farko, shine muhimmancin yin aure. Cikin abubuwan da ya sa muhimmanci na yin aure su ne kamar haka. Na farko dai, da yin aure ne, aure shi ne hanya guda ɗaya wanda ake tabbatar da mene iyali. Wato idan ana so a kawwana iyali, wato a gina iyali, to ta hanyar aure shine za a gina wannan iyali ɗin. Abu na biyu mai muhimmanci a kan maganar aure shi ne shi aure ɗin wato wata alaƙa ce wadda shari'a ta halatta haka a tsakanin miji da mata. Wato za a samu wata irin alaƙa ne wanda kuma shari'a ta halatta wannan alaƙa ɗin tsakanin miji da mata. Wannan yana daga cikin abu mai muhimmanci da ya sa mutum yakan yi aure. Haka nan abu na uku, hanyar aure.
Ayama ɗin, ku aurar da su ga salihan bayi, da ku aurar da su, kowa ya zama yana da aure. Kuma idan kuna jin tsoron talauci ne, in sun zama ba su da shi, wato suna fama da talauci, to Allah subhanahu wata'ala zai yalwata musu daga cikin falalarsa, domin arzikin dama nasa ne. To Allah ta'ala zai yalwata musu. Allah ne ya alƙawarin haka, ba hadisi ba ne balle ma ka ce yana da rauni, ayar Qur'ani ce ta ce in suka yi din Allah zai yalwata musu daga cikin falalarsa, domin Allah mai yalwatawa ne kuma masani ne. Yawwa. To kuma an rawaito ruwayoyi da yawa akan maganan karfafawa akan yin aure. Daga cikin ruwayan Amirul Mu'minin salawatullahi wa salamuhu alaihi, ya ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yana cewa aure sunnata ne, man ahabba sunnati, man ahabba an yattabi'a sunnati fa inna min sunnati at-tazwij. Wanda yake so ya bi sunnata, to ku sani daga cikin sunnata akwai mene? Yin aure. Na haka annabi ya kwaɗe ta da mutum ya yi aure. Haka ne Imam Sadiq ya kawo ruwaya akan muhimmancin aure, wato ya kwaɗaitar da mu kan yin aure, sai yake cewa raka'a biyu da mai aure ya yi sun fi raka'a 70 wanda mara aure ya yi. Wato falala dukkansu sallar tasu tana da falala, amma wanda ya yi aure ana ninninka mashi falalan so 70 akan sallan wanda bai da aure. Kuma lallai aure dama maudu'i ne wanda da an yi ittifaqi cewa ana yin aure, ba wani wanda ya fita daga wannan maudu'i din. To kaga kenan wannan shi ne maka nuni akan cewa aure abu ne mai gayar muhimmanci. Kuma daga cikin muhimmancin yin aure, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya sa shi a mataki na biyu a cikin fa'idoji wanda mutum zai samu na baɗini. Shi ne na cewa mutum musulmi bai samu wata fa'ida ba, wato mastafa da imru'un muslimun fa'idatan ba'da al-islam afdal min zawjatin muslima tasurruhu idza nazara ilayha wa tuti'ahu idza amaraha. Mutum bai samu wata fa'ida ba, wato mutum musulmi bai samu wata fa'ida ba bayan musulunci, wato bayan da Allah ya taimake shi ya tsinci kanshi shi musulmi ne ba kafiri ba, to bai samu wata fa'ida ba wanda ta fi bayan na musulunci kamar Allah ya bashi mata musulma wanda idan ya kalle ta zai yi farin ciki, idan ya umarce ta za ta yi mishi da'a, kuma wa tahfazahu idza ghaba anha fi nafsiha wa malihi, ko zai zama ta kiyaye shi idan baya nan, wato za ta kiyaye kanta, ba ta yadda da ta haince shi, sannan kuma dukiyarsa ba ta mai almubazzaranci da shi. Ka duba Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya sa aure a martaba na biyu bayan fa'idar da ka samu ta musulunci, ta Allah ya taimake ka zama musulmi, to kuma fa'ida ta biyu shine ka samu mata musulma mumina. Kuma daga cikin muhimmancin aure shi yana kawo maka arziki ne, kamar yadda ba a kaɗan muka kawo ayar Qur'ani akan in yakunu fuqara'a yughnihim Allahu min fadli. Haka nan to ruwayar manzon Allah da yake cewa ku riki iyali domin iyali na zuwa muku da arziki ne. Ku riki iyali, iyali suna zuwa muku da arziki ne. Yawwa. Dan haka kai kenan ƙarshe sa Qur'ani ya kwadaitar akan yin auren, kuma ayan hadisai sun kwadaitar, kuma Qur'ani ya ce Allah ta'ala zai wadata ku, haka nan ma hadisi ya ce Allah ta'ala zai wadata ku. To kenan kaga kenan talauci baya daga cikin sharaɗi na hana yin aure. Wato inda kana da ikon yin aure za ka yi, Allah shi ya alƙawarin zai yalwata maka. Yawwa. To a baya mun ce dama an kiwul ayama, ma'anan ayama jam'i ne na ayyimun, ma'anan ayyim shine ala wazni qayyimin, wato Qayyim. To me ake nufi da ayyim? Ma'ana wa ta'ni fil asli al mar'atu allati la zawja laha. Abin da ake nufi da wannan kalma ta ayyim shine a asali ana nufin matar da bata da miji, ita ce ake ce mata ayyim. Wa kadhalika tutlaqu hadhihi al-kalima ala rajulin allazi la zawja lahu. Haka nan miji wanda bai da mata shi ma ana ce mashi ayyim. Kaga wannan kalma ce wanda an yi ishtiraki tsakanin maza da mata, jami'in shi shine mene? Ayama, wato wanda ba su da miji. Matar da ba ta da miji Ana kiranta da haka. Haka nan ma namijin da bai da mata shi ma ana kiran shi da haka. Kuma wala shi aure yana cika ne ta hanyar yadda tsakanin ɓangare guda biyu ɗin, wato ya zama namiji ya yadda, ita ma mene mata ta yadda da shi, to sai kaga an yi aure wanda yake mai na natsuwa da kwanciyar hankali. Amma idan aka samu ɗaya bai yadda ba da ɗayan, akwai mushkila, za a ta samun saɓani, sai zama aure gashi abu ne mai muhimmanci, amma kuma sai ya rushe sakamakon babu rida bainar ƙarfai, babu yadda tsakanin su ɓangare guda biyu ɗin. Yawwa, don haka a nan gurin yake cewa wa bima anna tazwija yatimu bit taradi wa hurriyat ikhtiyar at-tarfayn, fal murad min hadha al-amr bit tazwij at-tamhid liz-zawaj an tariqi taqdim al-awn al-mali inda al-haja. Wato zai zama abin da yake nufi shine ƙoƙari wurin gabatar da mene taimako na dukiya a lokacin buƙata, aw al-uthur ala zawjatin munasaba, ko kuma mutum ya zama ya samu mace wadda take ta yi munasaba da shi, ko kuma mene aw tashji'u ala zawaj wal istifada min musaqati al-ashkas li hal al-mashakil al-mustajidda, ko kuma karfafawa akan yin aure din da samun mene fa'ida ta hanyar waɗansu mutane wanda za su wannan fa'ida din za ta ringa warware maka mushkiloli na yau da gobe. To kenan da Allah ta'ala ya ce ma'ana wa antum ayama minkum was-salihina min ibadikum, ya ce ku aurar da su. To daga cikin ma'ana wannan ku aurar da su din shine wannan, ko dai ya zama mene yayi magana ne akan ku shimfiɗa hanya ɗin wanda zai zama an yi mene aure ta hanyar gabatar da taimako na dukiya, ko kuma samun mata wanda take munasaba da mutum, wato wadda ta dace da rayuwar mutum, ko kuma aya tana karfawa ne akan yin aure ɗin domin za a samu fa'ida ta hallala mene mushkiloli na rayuwa almustajidda wanda suke faruwa yau da gobe. To zai yi duk wannan aya ɗin ihtimaloli wa an kula ayama zai iya yiwuwa ya zama haka ne, domin shi wannan kitab ɗin na wa an kula ayama zai iya yiwuwa ya koma ne ko dai ya koma zuwa ga su auliya, wato waliyai na sa'aurar da yasu misali, ko kuma ya koma zuwa ga su musulman gabaki ɗaya su yi taimako a tsakaninsu ne yadda za su yi su musamman da kansu dukkan wani matsaloli na rayuwa wanda suke faruwa idan babu aure, sai ya zama haka ɗin ne. Ko kuma a'a, an fuskantar da maganar ne zuwa ga maza cewa su su auri mata da aka cewa an fil ayama, ko kuma an fuskantar da maganar ne zuwa ga mata akan su auri maza. Na haka akwai duk wannan akwai itimaloli, amma abin da ya zo domin shi ne wa muqtada zahirar amrin alwujub, domin mu a zahiri abin da muka gani na wa an kiwla ayama a zahiri yana nuna mana wajibi ne, ko wato wajibi ne kenan ku aurar da su wayannan ayama din. Laula qiyamul qarinatil kharijiyya, ba da mun samu wata qarina ba, wato alaka wanda take ta waje, wanda ita shine al-ijma ko kuma daruratul fiqhiyya akan cewa aure ba a ce wajibi ba, a mustahabbi ne, amma mustahabbi ne ƙarfi. Wannan shi ne kawai. Ba yawan wannan bahasi da malamai suka dinga yi ba suna fitar da cewa mustahabbi ne mai ƙarfi, mustahabbi ne mai ƙarfi, suka da ruwayoyi da sauransu, da za a ce wannan wajibul ayama magana ne na wajibci saboda muhimmancin yin aure. A ƙarshe kuma shi a aya ɗin ta yi nuni cewa kaga ta hanyar shi ne mutum zai mene zai muhimmancin aure zai sa ka yaƙi dukkan wasu hanyoyin alfasha, wato mukafahatul fahsha. Duk wata hanyar alfasha idan mutum ya aure, insha Allah za ka ga Allah ya taimake shi ya yaƙe su. Shine wa huwa zawaj, shine yin aure, wanda zai zama ainihin idan mutum ya yi aure da nufin neman yardar Allah, babu riya a cikin maganan auren shi, to insha Allah Allah ta'ala zai taimake shi gurin yaƙan dukkan wata alfasha da kuma ƙosar da dukkan wata damuwa tashi ta hanya wadda take mai ce mai ingantacciyar hanya ta shari'a, wanda ita ce za ta taimaka mashi gurin tumɓuke dukkan wani zunubi. In ya aure, Allah ta zai taimake shi duk ya tumɓuke maka shi wancan matsaloli din na zunubai wanda yake faruwa a lokacin da bai da aure din. Yawwa, wannan shine daga cikin muhimmanci na mutum ya tsaya ya yi aure. Idan ya yi aure, duk waɗannan fa'idoji da muka yi ta jerowa Bi iznillahi tabaraka wa ta'ala, matuƙar aurensa ya yi sa da ikhlasi, ba ya yi shi da wata manufa ba, ya yi shi dan Allah ba dan riya ba, to Allah ta'ala zai taimake shi gurin kare shi daga dukkan wasu matsaloli da kuma ba shi waɗannan fa'idoji ɗin da Alƙur'ani da hadisai suka ambata. Dalilin da sake na aka kawo muhimmancin yin aure a cikin musulunci. Insha Allah a zama na gaba za mu yi magana akan ƙoƙari da mutum yake yi gurin haɗa mace da namiji su yi aure. Wato ka samu mace da namiji ka haɗa shi da mace mumina ka su yi aure, shin me Allah ta'ala ya tanadar ma wanda ya yi wannan aiki? Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.